Gaskiya ba ne, sam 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 sam, babu adalci a ciki. Ruɗani ne ko maganganu ne masu kama da maganganu irin na jahilai. Wani ya ce da musulmi suna zaman lafiya, babu wani saɓani, ko da ake tashin tashina, sai lokacin da aka kafa ƙungiyar Izala. Wannan ba gaskiya ba ne. Sannan kuma ko bayan kafa ƙungiyar Izala, in ka dubi duk tarihin Izala, ai dan Izala, mu membobin Izala, mu ake kai wa hari, mu ake zuwa a rusa masallatan mu, har yau har gobe hakan na faruwa. Mu ake zuwa a kashe, amma a kashe wasu ma.
A fejinka da kanka ka miƙa saƙon ta'aziyar rashin Sheikh Dahiru Usman Bauchi, duk da bambancin fahimta ko ra'ayi da kuke da shi. Amma akwai marigayi Sheikh Jingir da aka ga ba a ga ka wallafa ba. Wasu suna ganin
Don ban rubuta a Facebook ba ina ta'aziyar mutuwan Sheikh Sa'idu Hassan Jingir ko ina masa addu'ar Allah ya ji kansa, wannan ba nuna cewa ko ban yi ta'aziyya ba. A tambayi Sheikh Sani Yahaya, ban yi rubutu ba a feji na, wannan gaskiya ne. Ya kamata mutane su riƙa lura da irin yadda muke tafiyar da lamuran mu. Mu duk abin da ya zamanto ba wajibi ba ne, to ba ma son mu koya wa mutane su ɗauka wani abu ne tilas.
AMC Hausa, hasken al'umma. Mu kalli yadda wasu daga cikin malama da kuke da saɓanin fahimta suke faɗin cewa a Najeriya kafin zuwan da'awar Izala wadda kuke kai ko koyarwar da kuke kamar da'awa kanta shine babu wani malami da yake iya kallon ɗan uwansa malami ya ce wannan kafiri ne ko ya kafirta shi, ko kuma wani musulmi da suke da ake ganin yayi wani ba daidai ba. Sun ce kamar suna zargin wannan da'awar taku ce. Sai mu ce me yasa kuke irin wannan, ko kuma a'a ba su fahimce ku ba ne masu muku wannan zargi?
To ai ka san mutane abin nan mutum ai ba ka iya masa. Ai wani idan kuka yi da shi ba zai iya tsayewa ya maka adalci ba, sai ya wuce gona da iri. Tun farko farkon kafar Izala muna samari, muna zuwa wa'azi ko muna gani. A mutane dama sukan yi zane su fidda hotuna su ce wannan ɗan Izala ne, an binne shi, hotonsa ne ya zamanto jaki, ko wani ma a ce kissarwa ne, ya abin nan ya sayi nono ya mai da masa. Akwai duk irin wannan maganganu da kuma babu gaskiya a ciki, kuma ba daidai ba ne abin nan a ce kafin a kafa ƙungiyar Izala ba a samun matsaloli tsakanin musulmi da musulmi. Wannan ai normal ne tsakanin addinai. In ka duba tarihin abin nan Catholic da Protestant a ƙasashen Turai, har ma yaƙe-yaƙe aka yi, an kashe miliyoyi miliyoyin mutane saboda bambanci da ke tsakanin abin nan ɗan Katolika da kuma ɗan Protestant, da kuma tsakanin ɗan Katolika da ɗan Orthodox. Saboda haka wannan normal ne a yi ta samun wannan saɓani, wani lokaci har da kashe-kashe. Kuma ko a nan Najeriya ai ba gaskiya ba ne. Abin nan a 1950 something, lokacin da Sheikh Ibrahim Kaula ya zo nan Kano zuwansa na farko, an yi ta samun saɓani domin shi ya kawo, shi ya zo da sunnar abin nan qabd, wato da kuma rafu, abin nan za ana sallah za a kama, za a sanya hannu a ƙirji, sannan kuma ma idan za a daga sami Allah liman hamidahu za a daga hannu, lokacin da za a yi ruku'i za a sake daga hannu. Wannan sunna ce tabbatacciya cikin hadisai ingantattu, amma ba ita ce abin nan jumhurin Malikiya suke kai ba. Sai zamantowa mutane bambara kwai, kuma sai zamanto hatta maluma waɗanda su ya kamata ce duk sun san waɗannan hadisan, amma dai ka san shaidan ba barin mutane yake ba. Saboda haka an samu tashin hankali mai yawan gaske tsakanin abin nan sauran maluma, watakila daga cikin su ma akwai ɗan Tijjaniya da kuma ɗan Tijjaniya waɗanda suka yarda da abin da ake kira ko suka karɓi abin da ake kira faida ta Sheikh Ibrahim Kaulaha. An yi ta rikice-rikice. Ina ga wannan rikice-rikicen ne ma ya sa ƙarshe gwamnati bayan an samu 'yanci, shi abin nan Premier Arewa kuma shugaban jam'iyya mai mulki Najeriya gaba ɗaya, Sir Ahmadu Bello, Sardaunan Sokoto, ina jin yayi dokar cewa Ibrahim Kaula kada ya sake taka Kano saboda wannan rikici da aka samu. Kowa ya san ɗan ƙablu ko wanda ake kiransu ɗan ƙablu, wato ɗan faida wannan lokaci, saboda kawai ɗabba kawai nan sunnoni an washe su, an yi ta faɗa, an yi ta rikice-rikice. Ko ba ko Kano kawai ba, ko ni nan da nake Jalingo na san irin yadda muke abin nan muna yara muke ɗaukan ɗan ƙablu, muna cewa ɗan ƙablu, muna ɗaukan su masu wani sabon addini da sauransu.
Alhali kuma sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ba wai ba gaskiya ba ne, san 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 babu adalci a ciki. Rudani ne ko maganganu ne masu kama da maganganu irin na jahilai. Wani ya ce da musulmi suna zaman lafiya babu wani saɓani ko da ake tashin tashina sai lokacin da aka kafa ƙungiyar Izala. Wannan ba gaskiya ba ne.
Mm.
Sannan kuma ko bayan kafa ƙungiyar Izala, in ka dubi duk tarihin Izala, ai dan Izala, mu membobin Izala mu ake kai wa hari, mu ake zuwa a rusa masallatan mu, har yau har gobe hakan na faruwa. Mu ake zuwa a kashe, amma a kashe wasu ma. Ina jin farkon wanda aka kashe mana a garin Kaduna, anguwar Rigasa, wani mai wa'azi na memban ƙungiyar Izala. Kuma an yi ta dai wannan kashe-kashe a Yalwan Shandam, an yi shi abin nan Lafiyan Bare Bare a ina ne, ko mu nan ko nan Jalingo, mu ma mun sha duka. Ni kai na sha duka, na san an rufe ni da duka mai tsanani. Allah ne kawai kuɓutar da ni, ana tuhuma ta ni dan Izala ne.
Kai da kanka, kai da kanka.
Saboda haka maganganu ne wanda yake babu gaskiya a ciki, dan uwana.
To, kamar masu zargin cewa kuna kamar saurin kafirta wasu saboda bambancin ra'ayi ko ku kira mutum ya yi bidi'a sai a kafirta shi, shi kuma wannan zargi fa baka warware masu sauraro ba.
Ai yanzu ba ka ji matsayata ba. Ni yanzu fa ni ne shugaban majalisar malamai na ƙungiyar Jama'atu Izalatil Bid'a wa Iqamatis Sunna. Ai kaga matsayata game da abin nan Malam Ɗahir Bauchi.
Mm.
Ai na ce maka kafiri ne, ai ban kafirta shi ba. To amma kuma dama duk lokacin da akwai wato mutane wani lokacin ba sa bambanta, akwai abin da za a ce ma'aikata iri kaza na aikin kafirci da kuma shi din ya kafirta. Domin musulmi yana son Allah, yana son manzonsa, yana abin nan, amma ta yi ta hanyar tawili ne. To kana iya cewa abin da yake ɗin nan kafirci ne, amma shi yana son Allah, yana son manzonsa, yana sallah tare da kai na abin nan, babu yadda za a yi yayi ka zamanto ka kafirta shi abin nan bisa ta'ayini ka ce wani kafiri ne a matsayinka na mai ilimi, ba a haka. To amma mu masu wa'azin haka muna iya cewa aiki kaza da aiki kaza kafirci ne, saboda haka an ba a tuba ba ana aikin kafirci. Daban yake da mu ce wane ɗin nan kafiri ne, akwai bambanci. Sannan kuma ta yiwu awam, wannan wanda ko abun bai da magani, wani wanda ba ilimi ne da shi sosai ba, shi kuma watakila ya abin nan ya ɗauki matsayarsa haka, wannan kuma kaga ai baya cikin lissafi. Ba a hukunta wa mutum da abin da ko mutane masu hankali da abin da wasu awam ko wasu ɗan jahilai kaɗan daga cikinsu suke yi.
Mm.
Na'am.
To, akar makalla mu koma kan wannan batu na mutuwa ko rasuwa. Menene koyarwa addini akan harshe wanda ya kamata a gaya wa mamata?
Eh, wato shi gaskiya lamarin akwai hadisi da ya inganta da wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Hmm.
Wannan hadisi da ya inganta shine wata rana an wuce da gawa za a kai a binne ta. Aka zo aka wuce Annabi sallallahu alaihi wasallam da wasu sahabbai da suke tare da shi. Bayan gawan ta wuce, sai sahabban ko wasu daga cikin sahabban suka yi ta yabon wannan gawar, suna cewa kai wani mutumin kirki ne, wani mutumin kirki ne. Ana nan wani lokaci kuma dai a wannan ranar har yanzu aka wuce da wata gawa, bayan ta wuce sahabbai suka yi ta cewa kai wani nan baya da kirki, wani baya da kirki, baya da kirki. Lokacin da wancan gawa ta kirkin ta wuce da aka ci tana da kirki, Annabi ya ce to abin da kuka faɗan nan haka yake a wurin Allah, ya waje ba. Wannan din ma kuma abin da suka faɗan sai Annabi ya ce ya waje ba. To sai suka tambayi Annabi bayan gawawaki biyun to sun wuce, suka ce to ya Rasulullah, wannan gawa ta farko ta wuce ga irin abin da muka ce mun yabe ta, ka ce wannan abin da muka faɗan ya wajaba gare shi. Ta biyun kuma ga abin da muka faɗa nan ma ka ce ya wajaba abin nan gare shi. Ya ce eh ai ku ne shahidan abin nan, shahidan Allah abin nan a cikin abin nan a cikin bayansa. To ka san duk abin da mutum yake baya ɓuya sosai. In kai mutumin kirki ne a gari, yawanci da yawa za su fahimci cewa kai mutumin kirki ne, ko da dai ba san gaibi ba, amma yau da gobe irin mu'amala da sauransu. In ko ba mutumin kirki ba ne, nan ma za a iya fahimta. Kuma wannan hadisi yanzu yana koya mana cewa ai ba wai haramun ba ne idan mutum ya mutu a faɗi munanan halayensa, ba haramun ba ne saboda wannan hadisi. Ana iya faɗa, sai dai duk abin da zaka faɗa kar ka yi zalunci, kar ka wuce gona da iri, ka faɗi iya abin da ka sani wanda in an tsaye da kai gaban alƙali zaka iya ba da fax, zaka ba da hujja.
Mm.
Haka nan kuma aka tsaye da kai gaban Ubangijinka uwa uba, nan ma zaka iya ba da hujja. Saboda haka ba wai wajibi ba ne mutum ya mutu komin rashin kirkinsa, wato an haramta wa kowa ya ce baya da kirki.
Ba wanda ya faɗi wannan, musamman saboda wannan hadisi da na karanta maka yanzu, wanda yake kuma hadisi ne sahihi. To amma duk abin da mutum zai yi ya zamanto ya yi wa kowa adalci. In za ka furta, in ka ga hurtawan shine maslaha, don ba wai an wajabta maka ba, don ka san mutum bai da kirki kuma da ya mutu dole duk inda ka zauna kuma ka ce bai da kirki, ba wanda ya wajabta maka wannan. Amma inda akwai maslahar ka faɗi haka, to in za ka faɗa ka faɗi abin da iya gaskiyar da ka sani. Ina fata ka fahimce ni.
Na'am. To, akar makalla, da ka hau kan wannan gabar sai mai kallo da sauraro mu kalli wata matsala wadda a iya cewa ta taso, ana iya ganin farkonta amma ba a san ƙarshen ba.
Na'am.
Kafin mutuwar Sheikh Ɗahiru Bauchi, wasu daga cikin waɗanda suke raddi ko maka kalamai waɗanda suka saba da tunanin mutane a wanda suke kallon haka shine akwai malamai da suke daga Izala da kuma wasu da suke da bambancin ra'ayi.
Na'am.
Lokacin da malaman suka rasu, wasu daga cikin ɗalibai daga wani ɓangaren sun faɗi wasu kalamai wanda ba su dace ba. Sai aka zo wannan ta Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, shi ma wasu daga cikin ɗalibai na wancan malaman suka zo suna faɗa irin wannan. A wannan gaba ce ban sani ba ko malam a gurinsa da kuma sauran al'umma tana da muhimmanci kan cewa akwai buƙatar a nusashe da mabiya cewa idan wannan abu ya ci gaba da tafiya ba a san kuma me zai zama ba, tunda wasu suna yin irin waɗannan ne kamar ramuwar gayya. Ban sani ba ko malam ya nazarci haka, kuma wace shawara me yake ganin ya kamata a yanzu duniyar musuluncin Najeriya ta hau kai akan wannan.
Gaskiya ne. Na san haka din ya faru kuma ba daidai ba ne. Ai shi yasa nake ta wato insisting cewa duk abin da zaka faɗa ya zamanto kar ka wuce gona da iri. Domin zaka shiga ƙarƙashin hadisin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa iza khasama fajar. Idan kai kusuma da wani kuma sai ka ƙetare, ka yi fajirci, ka ƙetare gona da iri. Yin fajirci shine ka masa sharri, ka masa ƙarya. Ka ce wani ɓarawo ne, wani mazinaci ne, kawai don kun yi rikicin gona da shi ko kun yi wata rikicin kan iyaka na gida da sauransu. Wannan ba daidai ba ne. Saboda haka don wani ya Allah wani rasuwa kuma ana hamayya da shi ko ta hanyar addini ko ta wani abu, wannan kuma ba nuna cewa kuma sai a zo a yi ta masa sharri ko a yi ta maganganu wanda suke na hauka, ba daidai ba ne sam. Saboda haka dukkan masu yin wannan su tuba, wato abin nan shi addini wani abu ne da ake yin sa domin a nemi samu rahamar Allah, ko ba a samun rahamar Allah ta hanyar yi wa wani sharri ko ta hanyar yi wa wani kage ko ta hanyar muzantawa wani kawai ba tare da umarnin shari'a ba.
Mm,
Saboda haka duk a daina abubuwa, ba daidai ba ne.
mm. To, a wannan gaba mu je ga wata gaba ta muhimmancin haɗin kai tsakanin maluma a wannan duniyar ta musuluncin Najeriya, ganin yadda abin da ya sa na fi kallon Najeriya, musamman mu a nan arewa, bambancin ra'ayi na koyarwa ko fahimtar addini yana taka muhimmiyar rawa wajen ƙara raba kawunan al'ummar musulmi. A wannan gaba, ku ne malamai, ku ne jagorori da suke riƙe da wata fitila domin haska al'umma. Idan kuka haska daidai, abin da kuka haska nan mutane za su kalla. Idan kuka yi saɓanin haka, abin da kuka bari shine zai biyo ku daga baya. Wane kira ko jan hankali za ka ga 'yan uwanka malamai domin samar da mumbari da zai riƙa kawar da irin waɗannan kalamai ko ya riƙa yaƙi da waɗannan kalamai, duk da bambancin fahimta, amma abubuwa su riƙa tafiya yadda ba zai kai ana samun cece kuce har waɗanda ba sa cikin addinin su riƙa kallon wani hakan a matsayin wata gajiyawa ta addinin ba?
Farko dai kamar da na gaya maka, shi tarihin a samu cece kuce tsakanin addini ɗaya ba wai farau ba ne a nan Najeriya.
Mm,
Kafin ma a halicci Najeriya da aka bata 'yanci 1960 akwai wannan. Kafin ma musulunci ya zo Najeriya akwai wannan.
mm,
Tsakanin addinin Kirista an yi ta wannan kashe-kashe ma aka yi miliyoyi, yana rubuce cikin littattafan tarihi, kowa ya riga san wannan. Kuma a cikin addinin Yahudanci duk da su ba wai tallan addinin nasu suke ba, saboda haka duk da rashin yawansu su ma nan suna da bambanci. Shi yasa ko a yanzu Za ga ai New York Yahudawa suna da yawa a ciki, amma duk mafi yawan Yahudawa masu hamayya ne da su Netanyahu. Su suna gani ma a ce Yahudawa za su yi gwamnatin kansu haramun ne addinin Yahudanci. Akwai Samira, akwai wane ne da sauransu. Saboda haka wasu su ce wai a yanzu wani abu mamaki ne don me ake cece ku ce a tsakanin musulmai, kamar wasu san tarihi ba. To amma duk da haka mu al'ummar musulmai muna da Alkur'ani. Allah riga kira mu ya ce wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Haka nan muna da hadisai Annabi sallallahu alaihi wasallam, muna da abin shari'a. Allah madaukakin sarki ya ce ku yi riko da igiyar Allah, kada ku rarraba ku bar wannan igiyar Allah. Wannan igiyar Allah ita ce wahayin Alkur'ani da wahayin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ai ta ƙoƙari ana faɗakar da mutane, kuma ana ba wa mutane uzuri, ba wai uzurin da za a daina faɗakar da su ba. Ai yanzu ka ji jawabi na. Ni ɗin nan shugaban majalisar malamai ne na ƙungiyar Jama'atu Bida wa Qamatu Sunna. Kuma ni ɗin nan ni ne mai fatawa ko babban mai fatawa cikin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Qamatu Sunna. Ai ka ji irin maganganu a cikin matsaloli da yawa. Wannan ya ishe ka ishara. Sannan kar ka karɓi maganganu daga wasu can baya baya da suke maganganu, ko wataƙila ma ba membobi ba ne na ƙungiyar Izalan, ko suna can baya baya ba a san su ba, saboda haka suna ta maganganun su, kuma daga nan duk a ɗauka a ce za a yaɗa wa Izala. Kaga wannan babu adalci. Amma dai kamar da na ce maka, wannan aya wa tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu aya ce wacce take wadiha. Ku yi riko da igiyar Allah. Igiyar Allah nan ba wata bace, ba wani abu ba ne igiyar Allah face wahayin Alqur'ani da wahayin sunna, domin musulunci ya cika ne da wahayin Alqur'ani da wahayin sunna. Da Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Wannan cika addinin ya cika shi ne da wahayin Alqur'ani da wahayin sunna. Saboda kowane musulmi cikin abubuwansa da zai yi na abin da ya shafi aqida, da abin da ya shafi ibada, da abin da ya shafi mu'amala, da ya tabbatar da cewa suna da hujja daga wannan igiya ta Allah, wahayin Alqur'ani da kuma wahayin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
A wannan gaba ta kusa da ƙarshe, ba mu sani ba ko malam ya ci karo da irin wannan ƙorafi. Wasu daga cikin 'yan uwa da ake wannan da'awa suna ganin a fejinka da kanka ka miƙa saƙon ta'aziyar rashin Sheikh Dahiru Usman Bauchi, duk da bambancin fahimta ko ra'ayi da kuke da shi, amma akwai marigayi Sheikh Jingir da aka ga ba a ga ka wallafa ba. Wasu suna ganin kamar sai a ce me yasa malam ya yi wannan abu kuma ba a ji kayi magana ba. Ba mu sani ba ko akar makalla zai iya ba da wannan amsa.
Wannan tambaya gaskiya tana da muhimmanci, kuma wallahi na gode maka da kamin wannan tambayar. Wato abin da ya faru shine lokacin da abin nan Sheikh Sa'id Hassan Jingir Allah masa rasuwa, a lokacin ina Makka, da ni da Sheikh Sani Yahaya Jingir wanda yake babban aboki ne ga Sheikh Sa'id Hassan Jingir, duk muna ɗakin taro ɗaya. Da wannan mutuwa ta zo mana, a ni cikin abokaina, don muna tare da shugaban ƙungiya da kuma abin nan Dr. Abin nan Ibrahim Abdullahi daga Kano, Rijiyar Lemu. Ina jin ni na fara tashi ne na samu shi Sani Yahaya inda yake zaune, na masa sallama, na yi musafaha da shi, sannan kuma na masa ta'aziyyar rasuwar wannan babban aboki nasa Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, kuma na roƙa masa gafarar Allah. Amma ban yi rubutu ba a feji na. Wannan gaskiya ne. Ya kamata mutane su riƙa lura da irin yadda muke tafiyar da lamuranmu. Mu duk abin da ya zamanto ba wajibi ba ne, to ba ma son mu koya wa mutane su ɗauka wani abu ne tilas. Wani lokaci wani in ya mutu cikin abokaina nakan rubuta risa'i da waƙa, masa waƙa risa'i. Wasu kuma bana haka. Yanzu abokina, akwai abokina na gud da gud, Sheikh Jafar, tun muna nan Kano, tun kafin ya aure, muna ina biyu ke suki, kuma ma yana sakandare lokacin a nan Kano. Muna tare da shi. A ido na ya aure a nan abin nan a nan Kano. Ya riga ni zuwa jami'ar Islamiyya da shekara guda, amma mun je can kusan mu uku ne, mu ne ma ɗan izalan da za a ce mambobin izala kai tsaye, ni da shi da kuma Dr. Sani Umar Rijiyar Lemu. Mu ne kusan yan izala, saboda kusan abubuwan mu mu uku tare muke komai. Amma Malam Jafar ya rasu ban abin nan ba. Randa aka min mutuwarsa na yi ta kuka, na san ƴaƴana da abokai na haƙuri suke ta bani. Ihu kusan nake ran Juma'a. Amma ban rubuta risa'i ba, har yanzu ban rubuta risa'i na waƙoƙi domin Ta abin nan risa'in Sheikh Jafar ba. Kuma ina ƙaunansa, ina son sa, duk wanda ya san ya san alaƙar mu da shi. Saboda haka wannan rubutun ma na Facebook ba kowane ne don yana kusa da ni ko yana nesa da ni ko abin nan duk in ya mutu shikenan ko don babba ne a cikin al'ummarsa rubuta risa'a a Facebook nawa ba. Wani lokaci kuma nakan rubuta. Ya kamata a fahimci wannan. Kamar kunuti, ni ba na ba da umarnin a ce wani abu ya taso a yi kunuti, amma ni nakan yi wani lokaci domin ina sane da cewa a shari'ance ba wai sai ta hanyar kunuti ba ne kawai ake addu'a. Saboda haka ba na son ɗauki duk wani abu wanda sibgar ba wajibi ba ne na fara yin sa don mutane su fahimta har su ɗauka wani wajibi ne. Kan abubuwa da ke faruwa tsakaninmu da Kiristoci a nan Taraba, a sau da dama nakan yi kunuti, amma ba masallacin nan taɓa ba wa umarni, duk da ko ni ne shugaban ƙungiyar Izala a nan Taraba, cewa a yi kunuti. In ka zo ka ce kana buƙata ko rubuta maka takardar kunuti, nakan rubuta, amma ni ba na umurtan kowa. Zan yi har zuwa lokacin da abin nan na ga zan iya yi shi kenan sai in bari. Saboda haka don ban rubuta a Facebook ba ina ta'aziyar mutuwan Sheikh Sa'idu Hassan Jingir ko ina masa addu'ar Allah ya ji kansa, wannan ba nuna cewa ko ban yi ta'aziyya ba. A tambayi Sheikh Sani Yahaya, zai ce maka a nan Makka ɗakin taro ne ma na fara abin nan masa ta'aziyar. Ina fata ka fahimce ni.
Na malam, masauraro suna jin ka.
Wannan tambaya ta ka ta min daɗi sosai, ka taimaka mini sosai domin abubuwa su ƙara fita a wannan ɓangare.
Me yasa ta yi ma daɗi?
Eh, abin da ya sa ta min daɗi saboda ina gani a comment, na yi ta gani a comment, akwai wasu da suke rubutawa. Gashi ai kayi wa wani, amma kuma gashi wani mu baka masa ba. Na ga akwai wanda suka yi ta irin wannan. Ka gani yanzu ka kawo mini kamin tambayan da kaga duk wanda zai saurare mu shikenan ya fahimci da ainihin al'amari.
Na'am. To a akar makalla muna godiya da aka ba mu wannan lokaci. Menene saƙonka ga sauran al'ummar musulmi? Ba mu sani ba ko za a sake jaddada saƙon ta'aziyya ga iyalai na shi marigayi Sheikh Dahiru Usman Bauchi da kuma magoya masoya da sauran mabiya.
Babu laifin sake jaddadawa, babu matsala. Ina jaddada ta'aziyya ga iyalansa, musamman ‘ya'yansa wanda muka haɗa taro ke haɗa mu da yawa, irin su Sheikh Ibrahim, na jin ko shine babban ɗansa, irin su Dr. Bashir, shi ma taruka sun haɗa mu da shi, da kuma sauran yaransa, tunda yana da yara da yawa, yana da jikoki, yana da masoya, mabiya da sauransu, duk ina musu ta'aziyya. Shi kuma ina masa addu'a Allah ya gafarta masa, ya gafarta masa kurakurensa. Kuma a yi ta haƙuri da juna, mu masu da'awar sunna a ci gaba da wannan da'awa da nufin wato a gudu tare a tsira tare. Zaman to burin mu shine shiriyar kowa, ba wai batar wani ba. Muna fata Allah ya taimake mu.
AMC Hausa, hasken al'umma.